Murja Kunya bata zo a cikin hayyacinta yadda har za ta tsaya a gabatar da wani hukunci a kanta ba.
Kamar wanne irin hali ne ta shiga da har kotu take ganin cewa kamata ya yi a kai ta wurin likitoci?
Hali ne wanda gaskiya mai cikakken hankali ba zai yi irin waɗannan irin abubuwan da take yi ba. Kuma ta ƙi ma ta tsaya ma ta fuskanci irin ainihin wato tuhumar ma da ake mata tukun.
Kamar me za ka gaya wa jama'an da suke da fargaba cewa jami'an gwamnati za su shiga su ruwa da tsaki har Murja Kunyan nan ƙarshe ma ba za kotu ba za ta iya mata hukuncin da ya kamata ba saboda zargin.
Kafar yaɗa labarai ta IMS Online TV a koda yaushe shirye take domin yaɗa irin waɗannan manufofin naku. Don haka ku garzayo IMS Online TV domin kwasar wannan garaɓasa. IMS Online TV, magani har a gadajen ku.
Baban Juma Ibrahim shine sunana, mai magana da yawun kotunan jihar Kano. Eh to, gaskiya ne, kamar yadda dama kotun ta ajiye wannan rana cewa za a sake gabatar da ita, to kamar haka ne, ba shakka an gabatar da ita din, an zo gaban kotu, kuma gaskiya ganin irin halin da take ciki ya sa kotun sai ta yi umarnin cewa a je a ajiye ta a gidan masu rangwamen ƙwaƙwalwa, wato asibitin psychiatric kenan, har a duba kwakwalwarta har zuwa ranar 20 ga watan 5 wannan shekarar da muke ciki. Wannan shine umarnin da kotu ta yi.
To kamar ita Murja Kunya ta zo kotun an kawo ta an ganta a zahiri ko dai lauyanta ne kaɗai ya wakilce ta?
Ai lauyanta ma bai samu halartar kotu ba, kuma lauyoyin gwamnati ba su samu halartar kotu ba, illa kawai ita ce jami'an farin kaya suka kawo ta kuma aka gabatar da ita. To ganin halin da take ciki cewa ba za ta iya tsayawa ta fuskanci hukunci ba a irin wannan yanayi, ya saka ita kotun ta yi umarnin cewa a kai ta gidan asibitin masu rangwamen hankali a ijiye ta a duba kuma kwakwalwarta.
Kamar wanne irin hali ne ta shiga da har kotu take ganin cewa kamata ya yi a kai ta wurin likitoci?
Hali ne wanda gaskiya mai cikakken hankali ba zai yi irin waɗannan irin abubuwan da take yi ba. Kuma ta ƙi ma ta tsaya ma ta fuskanci irin ainihin wato tuhumar ma da ake mata tukun. Kuma yanayi dai na rashin jin daɗi kuma da yadda mai cikakken hankali ba zai iya bayyana a irin wannan yanayi ba. To ganin haka, tunda doka ta ce sai kana da cikakken hankali, kana da nutsuwa, kuma ka gane abin tuhumar da ake maka da sauransu kafin ka tsaya for trial, to yasa kawai alkalin ya ba da wannan umarni.
To ana ganin kamar wata 3 sun yi yawa haka da za a ce za a abin nan kafin a sake dawowa, kamar menene hikimar ita kotu na ba da wannan tazarar lokaci?
Hikimar shi ne ai kaga ba belinta aka ba da ko aka ce a sake ta ba. A'a, a asibitin ne za a killace ta a wannan asibitin na mahaukata, kuma zaman da za ta yi a wannan asibitin zama ne na wato umarnin kotu wanda babu dama kaga wani ya karɓe ta ko a sake ta. Illa tunda kotu ce ta ba da umarnin a ajiye ta a wannan asibiti har tsawon wannan lokacin, kuma saboda yanayi na duba ƙwaƙwalwa, to kila shine abin da kotun ta riga ta duba.
To kamar a zaman kotun na yau an taɓo maganar irin takaddama da ta biyo bayan fitar da ita da aka yi daga gidan gyara hali, tunda daga baya wasu bayanai suna cewa kotu ba ita ta fitar da ita ba.
Eh, ai ba kai ga haka ba ma. Saboda da a ce a cikin nutsuwarta take, to kaga dinna a nan ne kila kuma lauyanta a ce lauyoyinta sun zo ko to a nan ne za a gabatar da wasu bayanai. So amma ba a kai ga tsayawa ma ta fuskanci irin tuhumar da ake mata ba. To a irin wannan yanayi kuma gaskiya shine abin da kotu ya kamata ta yi ko kuma abin da kotu take yi kawai bisa doka.
To ana ganin kamar abin ya zo bambara kwai saboda akwai wata Ramlat Muhammad, ita ma jarumar TikTok ce da ake ganin kamar shari'ar ta ba ta yi tsayi ba, a jiya nan aka yanke mata hukunci na watanni ta zauna saboda kama ta da laifin baɗala. Kamar me bambancin laifinta da kuma tuhumar da ake wa ita Murja Kunya?
To ka san ai kowace kotu da irin yanayin yadda take gudanar da shari'a ta, kuma dukansu gabaki ɗayan ka tara kotunan doka suke amfani da ita. Ita irin tuhumar da aka yi wa Murja Kunya da bambanci da tuhumar da aka yi wa ita waccan da aka yanke ma hukunci jiya. Kuma kaga ita Murja Kunya bata zo a cikin hayyacinta Yadda har za ta tsaya a gabatar da wani hukunci a kanta ba.
To ita yanzu wannan gidan wato duba lafiyar ƙwaƙwalwa da aka kai ita Murja Kunya, kamar wani irin mataki kotu za ta ɗauka wurin ganin cewa ba ku sake amincewa an fitar da ita ba ta amfani da irin abubuwan da suka faru a gidan gyaran hali?
Eto, ka san aikin kotu shine ta yi ba da umarni, kuma kamar yadda ka sani kotu ta yi nata, ta ba da wannan umarni, saura ya rage ga jami'an da suke alhakin gudanar da wannan. Kaga kotu ba za ta shiga aikin su ba, ita dai kotu ta yi umarni cewa a kula da ita kuma a duba wannan ƙwaƙwalwa tata. So ɓangaren zartarwa su kuma za su tsaya su tsayin daka su ga an cika umarnin da kotu ta riga ta ba da. Amma kotu in ta ba da umarni na a aikata wani abu, to ba kotu ce za ta je ta tsaya ta zira ido ta sa ta ga cewar sai an aikata wannan abun ba. Akwai waɗanda su kuma aikin su ne da za su tsaya su kula su ga an tabbatar da haka. Illa kawai idan aka ƙi bin umarnin kotu ko aka saba umarnin kotu, to wannan kuma wani abu ne na daban da shi ma zai iya bujurowa.
To a ƙarshe, kamar me za ka gaya wa jama'an da suke da fargaba cewa jami'an gwamnati za su shiga su ruwa da tsaki har Murja Kunyan nan ƙarshe ma ba za kotu ba za ta iya mata hukuncin da ya kamata ba saboda zargin katsalandan daga wani ɓangare?
Ito, kamar yadda ka faɗa kalmar katsalandan, to babu shakka shi kansa kundin tsarin mulkin Najeriya ya yi jan kunne gaya a dukkanin waɗannan ɓangarorin da suke tafiyar da harkar gwamnati guda uku, ɓangaren zartarwa, ɓangaren majalisa da kuma ɓangaren kotuna, cewar ba a yarda wani ɓangare katsalandan a cikin aikin wani ɓangare ba, wanda yin hakan ma laifi ne. To babu shakka ba za mu so wani katsalandan daga kowane ɓangare ba, kuma insha Allah kamar yadda ka sani ita kotu gashin kanta take ci kuma a tsaye take, duk kuma umarnin da ta yi to ana buƙatar a ga cewa an yi biyayya da irin wannan umarni.
To mai magana da yawun kotunan jihar Kano, muna godiya sosai.
Kafar yaɗa labarai ta IMS Online TV a koda yaushe shirye take domin yaɗa irin waɗannan manufofin naku. Don haka ku garzayo IMS Online TV domin kwasar wannan garaɓasa. IMS Online TV, magani har a gadajenku.